Bismillahir Rahmanir Rahim. Murucin Kan Dutse kashi na 61. Na ce Thursday ɗin nan Allah ya kai mu. Ya ce sai ki shirya Sunday sai ku tafi, kwana nawa zaki a can? Na ce 10 ko sati ɗaya. Ya ce wai ko kina da hankali Rahama, me zaki je ki zauna gida ki har sati ɗaya? Sai na haɗe baƙin ciki na ce ganin iyayena da 'yan uwana zan je ne. Ya ce to ban yadda ba, idan kwana 4 ya miki sai ki shirya ku tafi ɗin. Ban yi magana ba, na gyara kwanciya na kawai na addu'a barci. Da safe na fice abina yana zaune yana lazumi. Ibiyin da kallo kawai yana mamakin ƙarfin hali haka irin nawa, wato mata kowa da inda take da nata matsalan kenan. Wannan yarinya karama ta san wai ta daƙile namiji, ita a dole fushi take yi. Wawiya kanki kika yi mawa, ni na kwashi rabona ko ai. Da kanki yarinya zaki da kamar yadda kika kawo kanki yanzu aka yi miki susa. Tun ranar da fara shirin na sai da na shirya tsaf kafin ranar na ɗan yi wa anti bayani sama sama. Sai dai babu ba komi ba. Mun yi kitso har ƙunshi don tafiya, kawai jiran gari ya waye muke mu ɗauki hanya. Ga yaran na san bina, anti tace sai ni ce zan wa daɗi magana, amma na rasa yadda zan mai magana dan ba su yi hutu ba. Haka nan ne musu dabara na ce daɗi ya ce idan sun yi hutu zai kawo su mu dawo tare. Anti ma bata san ban tsarabar da za mu kai gida ne mata godiya. Na da Fati ina cewa Fatima ta fito da kayan mu falo, sai gashi ya shigo ya bi jakar da Fatima ta ɗauko da kallo. Fatima kan na ganin shi ta shige ciki. Kuɗi ya miƙo min ya ce ga wannan. Ina ga za su ishe ki ai har ku dawo ko? Na ce akwai kuɗi a hannuna za su ishe ni bas. Bai tsaya bin magana na ba ya miƙo min kuɗin. 200 ne zur, 'yan dubu dubu da kuma 'yan 500 500. Ya ce na ce Hamza ya shirya za ku same shi a waje. Yana can zaune yana jiran ku. Na ce na gode a sanyaye. Ya ce ku gaida mutanen gida, ki yi min godiya wurin baba kafin mu haɗu da shi. Mun fito muka rufe ƙofa na nufi wurin anti ne mata sallama don na ci arzikin ba yaran suna makaranta. Ta ce kun fito ko? Na ce eh anti. To idan kin je ina zaki sauka, wurin mama Laure ko kuwa? Na ce anti wurin ina ta dai zan sauka. Ta ce anya Rama ba zai fi kyau ki sauka gida ba wannan karan? Na ce anti kin san halin mama, ba fasa za ta yi ba. Bari dai mu yi nisa da nisa da ita, a rabu cikin mutunci ya fi. Ta ce shi kenan kuma ai. Tare muka fito da anti, mun samu har an saka kayan a mota. Kana kuma yana ɗan kakkaɓe motar. Ba ko ni ba. Anti ma ta mamakin ganin mota ɗin daɗi ce zai mu tafiyan da ita a ci. Muka sallama da sa'an ta gaji ma za ta biyu ta ga gida su dawo da Hamza. Fatima ita ta shiga gaban ni da gaje muna baya muka kama hanya. 12 daidai muna ƙauyen mu, inda ko ya ga motar sai mu da kallon mamaki ake yi. Don ba a san ko su waye a cikin wannan tsaleliyar mota haka ba. Fadan mai gari yana makil da jama'a. Da gani wani shari'a suke yi a wurin, zuwan mu ya dawo da hankalinsa a kanmu. Mun fito aka gane mu ne, ga yara sun kewaye mu sai ba mai ihu da murna ga Fatima ga anti suke yi. Ba ƙaramin kaduwa ne ba da na ga irin tsaraban da daɗi ya lodo muna a bayan mota. Don ban san da su ba sai da na zo yanzu ake saukewa na gansu. Nauyi da kunya ne kama duk rashin mutunci da na tsula masu, gashi kuma ya bi da abin arziki. Kai gaskiya inda ta shi umma ce wallahi, dan na san ba banza ba ta bar mu ba haka, rashin fahimta na shiga tsakanin mu haka. Don ga baki ɗaya gaskiya bakin daɗi nake gani ina jin haushin shi ha kawai, ba wai marin da ya min ba, tun kafin haka ma nake jin wannan yanayi a tare da ni. Abin da ban sani ba ashe shine aikin da aka yi mana ma da ba duka ba so aka ga baki ɗaya ma ya sake ni, so aka yi sake ni ma a ranar. Sai abin ya tsaya iya mari kawai da na sha. Abin bai kai ga saki ba tsakaninmu, don ga baki ɗaya lokacin haushi na da takaici na yake ji. Marin da ya min ne ya ɗan ji sanyi a zuciyar shi, sannu abin ya ɗan rage mishi yadda yake ji a kaina ɗin. Ni ma yanda yake ji ɗin haka nake ji idan na gan shi, wani haushi da takaicin shi nake ji. Sai na ji ma bani son ganin shi sam a raina. Wannan kenan. Mun yi sauran barin unguwar, na ce ma mama Atina zan dawo, tana ta zabga min addu'a muka bar gidan. Har mutane sun fara taruwa a ƙofar gidanmu. Amma haka muka wuce mu tsaya jin takaici ba, sai ma Rukayya ke faɗin. Ma ba ta taɓa faɗan gaskiya ba. Dan ta san Lawali bai da gaskiya, amma ta zage tana biyo matan nan suke tijara. Yanzu ai ta samu daidai da ita, ba kamar yadda ta sami innanki tana gasa mata kwakwa a baya ba. Ita wannan sun yi daidai domin makircin su sosai ita da matar. Murmushi kawai ne mata a raina na ce ai sun gaba da sun dace sai su yi ta yi yanzu. Gidan Jatau muka nufa daga gidan ta da irin tsaraba da na zo musu da shi. Ta ƙofar gida muka haɗu da shi yana ganin mai fara wangale baki, ya ga da tsufa sosai da furfura ne ko ina a fuskar shi har kan shi. Yana faɗin Hajiya Rahama ashe an shigo garin namu, sannu ku da zuwa. Na ce Malam Jatau ya gida ya iyali? Yau ne rana na farko da muka yi magana ta arziki da shi. Na ce na taki sa'a da na same ka a gida, dama akwai magana da nake so mu yi da kai akan antina ne. Ƙara washe baki ya ce to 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 Allah ya sa alheri ne. Na ce insha Allah alherin ne idan ka yarda. Dama ba wani abu ba ne ba, so nake a samu ɗan injin niƙa wa antina wanda za ta ringa ɗan riƙa samun kwabon kashewa. Kaga yanzu ga yara sun yawa, dole ne a ɗan kama maka wani abun wurin kai ma ka huta. Ya ji ɗaya da na faɗa masa sai washe baki yake ce to hakan na da kyau.
Idan har za ta iya, ai yar uwar taki ce ba haguwa ce. Ko kana son taimaka mata ba ta iya tattali a rayuwarta. Na ce an har ka da babu matsala sai a gwada a gani ko Allah zai karɓa mana ta wannan hanyar. Na ce babu damuwa, za a gwada a gani idan zai karɓi gare ta. Yi min godiya, na sa hannu na ciro 5,000 na bashi. Na ce ga wannan a yi haƙuri da shi haka nan. Sai ga Jatau da tsufan shi har yana ɗan rusuna mu wurin karɓar kuɗin yana ta zabga godiya. Dama muna tsaye yaran gidan na leƙo mu har sun koma sun faɗa a iyayensu ga 'yar uwar su ya ba ta birni can. Ta tsaya da babanmu a waje suna wani magana. Dan dai suka fara sakin magana a tsakar gidanmu ana gwada mana a birni mu da muka ga gwamna ma. Sai ga mun shigo da sallama mu, Rukayya ta kwasa za ta wuce su baba ko gaisuwa. Ta ce haba dai antina. Na da inda suke zaune na nufa ta da musu sallama suka amsa a gantsare. Fuska babu walwala na ce mun same ku lafiya yaya? Ya yara ya gida ya kuma bayan rabo? Suka amsa da lafiya kalau. Sai ɗaya ta ce an zo lafiya ya mutanen wurin ku? Na ce alhamdulillah. Na jiya na bi Rukayya da ta fara tafiya don ba ta ɗaukan wannan a gare ta. Sai ga su ba zanin jikinta ma bai bai ne ko kullewa ba ta yi ba. Sai kanmu da murnar ta. Ina jin suna cewa an dai hasara wallahi. Muka rungume juna da murna ta rasa inda ta sani don daɗi. Ta ce Rama ke ce kika koma haka kamar baturiya? Ai ko birnin ma ashe a misali idan na ga wasu 'yan birnin da suka zo kwanaki gidan nan ko mun fi su wallahi kyan gani. Ashe wata 'yar uwar kishiyarta ta zo daga can shi ta ce wannan habaicin ce take mana wannan habaicin. Muna shiga ɗakin ta sai da gaba na ya faɗi don ba za ka ce mutum mai rai ne ke kwana a ciki ba. Haka wai kuma har da miji a haka. Godiya ne wa Allah arina da ya raba ni da wannan rayuwa na mutanen mu mace da ƙoshinta amma duk ƙazanta da talauci ta koma kamar tsohuwa. Haka na muka zauna ta kawo mana ruwa cikin wani kofin silba duk ya dafe domin tsufa. Kowa ya ce bai sha, na karɓa na kafa kaina. Na ji wani mugun ƙarni ya doki hanci na, haka na daure na haɗe zuciya na yana tashi. Mun gaisa muka ɓarke da hira yau rabuwa tsakanin mu mun ɗan jima a zaune. Na ce Fatima miƙo min jakan nan, ta miƙo min. Turmi uku na fitar da kuɗi 3,000 sai sweet da sabulun wanki da omo. Na ce Fatima miƙa wa matar can wanda ke ce saraba. Rama dan me zaki ba su wannan haimulan uban kayan haka da ko mijin da ta aje su bai iya ba su shi? Ai har shi da ta ba yanzu har 5,000 kamar na taushe shi na ƙwace na shi wallahi sai son banza, amma shi bai iya mutane haka. Na ce haba dai anti, wannan fa shine sayan girma da mutunci a gare ki, ba don wani ba na bashi ba sai dan ke ɗin nan. Haka zai sa su gane kin fi su har abada tunda har kina da wanda zai ba su abu su karɓa a ɓangaren ki. Haka ne kuma in ji Rukayya da ke zuga zancen ita dai Suwaiba duk bakin ciki ya kashe ta. Akan an ba abokanan zamanta alheri. Abin da ba su taɓa yi ba sai ga su tare dukkan sun zo yin godiya, sai faman farin ciki suke suna ta zafa godiya da fata alheri gare ni da kuma mai gida. Bayan tafiyar su na fara wa Suwaiba da Rukayya bayanin abin da nake so da su tare da faɗa musu akan su canza rayuwarsu don ban jin daɗin abin da na sama a gidan Suwaiba ɗin. Na ce gobe gobe ta kwashe kayan ta zan turo a gyara mata ɗakin ta, zan yi magana da mijinta. Sai Rukayya ta ce a dai gyara mana, ni ma ɗaki na aiko da ban ƙasa babu. Kin san auren na ba shiri aka yi, mama kuma ba ta son auren. To Rahama kin gani na gaji da yawa haka nan gashi duk babu sa'a na a gari. Ita mama kin san hakan ko a jikinta bata damu ba wallahi. Na ce Rukayya sai haƙuri da iyayenmu tun da sun riga da sun haife mu. Ce yanzu ma da za mu fito baki ji abin da take faɗa min ba, wai kada na ba da kaina gurin Rahama. To Allah na tuba, yaya zan rabu da ƴar uwata? Ko baki haka balle irin taimakon da kike mana, ko baki zo ba koyaushe aikin ki na saman hanya ana kawo mana duk in Atine za ta dawo. Nace ni dai yanzu abin da nake so da ku shine ku kama kanku dan Allah, lokaci da za ku dage wurin maida kanku abin ƙwarai don mahaifinmu ya alfahari da haihuwar mu. Sai daga so ya bana kuka ta ce Rahama lallai ke mutum ce da ke da mahaifiyarki, duk irin abin da muka yi muku a baya ba ku taɓa riƙe mu da shi ba. Haka ma wanda mahaifiyarmu ke miki ba ku taɓa kallon mu da shi ba, balle ku riƙe mu da hakan a ranku. Don Allah Rahama ki yafe mana duk abin da muka yi miki da wahala, wanda kika sani da wanda ma baki sani ba, don Allah. Nace anti Allah ki bar wannan magana, dan ni ban taɓa riƙe ku ba da wani abu a raina ba, ni dai fata na ga mun riƙe zumuncin mu da Allah ya kulla a tsakanin mu. Nan dai muka yi ta magana ne musu bayani kan gyaran gidan da mai gida na ya ce aiwa baba. Idan na zo suka yi murna sosai suna cewa ai wannan abin Rahama ba baba kawai aka yi ba, mu aka yi don mu za mu yi alfahari da hakan a gari. Ban bar gidan ba sai na dan musu nasiha da na zaman lafiya. A bakace suka mun godiya muka bar ta. Gidan Rukayya muka tafi, na ga ɗakin ta ta bani matuƙar tausayi, na san auren take son zama shi ya sanya har ta daure cikin irin wannan rayuwa haka nan. Bayan na dawo gida na samu mutane da dama sun zo gaida ni.
Wanka ne don na gaji sosai. Bayan mai gari ya dawo cikin gida taro ya watsa ya fadan shi ya zauna da ni muna hira. Har cikin raina na ji daɗin hakan sai nake ji da ma a ce shine mahaifina. Ban ɓoye mishi komai ba na halin rayuwa na da muke ciki da kowa a gidan don ina jin shi tamkar shine ya haife ni.
Irin yadda ya ɗauke ni a matsayin ɗiyar shi tamkar wacce ya haifa, ya ce da ni na ƙara kwantar da hankalina, su dai ba su yi wa mutum sheri, amma duk abin da mutum ya ɗebo akan ɗansu zai koma akan shi, irin hairan ne ko sharrin. Na mishi bayani kan gyaran gidan da nake so a yi mahaifina, ya murna ƙwarai kamar shi aka yi wa alheri haka. Na ce ina son a sama min wanda zai yi aiki mu yi magana da shi in ji yadda aikin zai kaya. Ba ɓata lokaci aka kira mai Ado magini, ya zo yana neman shi maza maza. Ba jima ba muna wurin zaune da shi sai ga Ado magini ya zo ya sallama. Bayan ya ɗan fita suka ɗan gana, ya aiko a kira ni. Ne bayani da nake son gidan ya kasance. Ya ce nan zuwa safe insha Allah zai zo min da list ɗin komi a yadda za a yi ginin. Sai bayan sallar isha'i ne muka shirya, Fatima ta raka ni gidanmu don in ga mahaifina. Mun shiga gidan da gani ba zaman lafiya ko kaɗan. Na wuce gaida mama, da ƙyar ta amsa min gaisuwan da na mata ɗin. Na wuce inda babana yake zo na saman shimfiɗa, muka gaisa da shi, yana murna da farin cikin gani na ya ce, ai da na ce idan baki shigo ba da daren nan sai na shiga da safe na ganki can wurin uwar taki. Na ce baba, ai na faɗa mama amarya cewa zan dawo da dare. Ya ji daɗi har cikin ran shi jin na kira matar shi abin son shi da mama. Ya ce ai na dawo Lanto take gada min irin alherin da kika zo kika yi masu bayan wanda kika aiko da shi jiya kuma. Na ce babu komai baba, ai uwaye na na yau ba wasu ba ko. Nan na faɗa mai yadda daɗi ya ce a yi da gidan. Ya ce anya Rahama ba mu takura mutumin nan ba da ba ni ba ga irin taimakon da ya min kuma yanzu a ce ya yi haka a kanmu. Na ce baba, ni wallahi ban taɓa roƙon shi akan ya min wani abu ba ko wani nawa, ganin daman shi ne da ganin dacewa haka ɗin da ya sa ya ce a yi. Baba shi fa daɗi haka rayuwar shi yake, da akwai shi da tausayin na ƙasa gare shi sosai. Na ce to Allah ya saka mai da alkhairi, abin da yake nema na alheri Allah ya bashi duniya da lahira, muka ce amin. Sai ga amaryan baba ta fito da abinci daga ɗaki tana faɗin har ina batun na aika miki da shi can, Jabir ne ba su shigo ba ai. Tuwon masara da miyar busassan kuɓewa sai ƙamshin kayan yaji yake yi. Muna ci muna hirar rayuwa da mahaifina, yana faɗa min irin alherin da ya samu ga taimakon da daɗi ya mashi. Daga can na ji mama na faɗin an dai ji kunya, wallahi babu kunya a fake ga maula a gurin suruki don kwaɗayi kawai. Lauratu, ki kama bakinki. Ba haka bakin sa halina yanzu ranki zai ɓaci a gidan nan. Da bakin ciki yayi don Allah ya mayar da yadda baki so ganin da yadda baki son gani da ɗigon farin ciki ba a rayuwarta haka ba. Kin sa na rabu da iyalina masu sona da zuciya ɗaya don mugun halinki, don baki da kunya shine yanzu zaki wani wangale baki kina faɗin magana san ranki. Idan fitsari banza ne kaza ta yi magani mana. Banda marasa tarbiyya da rashin mutunci da kika tara min a gida su suna ja min magana da abin kunya a gida da gari, me kika tsina na mini? Sai na ji amarya ta cabe da cewa ai dama duk wanda ya ce ruwan wani bai tafasa shi ko nashi ai ko ɗumi ma ba zai yi ba. Haka abin yake. Na ce don Allah ku dai yi haƙuri ku bar wannan zancen, don Allah yanzu girma ya zo ya kamata ku daina haka. Haka ɗazun kuka tara mutane a ƙofar gidan nan, abin babu daɗin gani, don Allah. Na roƙe ku daina yin hakan a rayuwanku. Daga ƙofar da take zaune take cewa kama ginki ki har yaushe ke da zaki wani tsaki wa mutane nasiha inda ba mu san asalin ƙolo ba ne ba, da sai ya ce mana daga Masar yake. Baba ya ce Rama, ƙyale wannan mara mutuncin don shedan ya auri zuciyarta. Bayo ba na kusa yadda ƙwallon mangwaro dai na huta da biyan ƙuda. Baba kai haƙuri ka daina biyo irin wannan maganganun na mata don ba girman ku ba ne ba haka. Ke kama min bakin ki, ki har yaushe kika girma gama da naki matsalar dan kin iya cin amana daga taimako kuka san asirin da kuka yi wa mata kika aure mata mijinta. Wallahi tar da halin yan cin amana irin ku a duniya. Shiru ne sai baba ne ya ce kayya ce ashe halin mutum jarinsa kenan, kina ganin abin da kike yi kowa shi yake yi kenan a duniya wai? Dan ba yarki bace ba, ai da yarki ce ko ni mahaifinta baki bari ta yi wa alheri balle har makwabta su ma samu. Ganin na yi shiru ne yasa baba ya fahimci raina ya ɓaci, don haka shi ma sai ja bakin shi ya shiru. Mun dan zauna jikun sai nake cewa baba, dare ya soma za mu tafi gida don akwai duhu yau a garin. Ya ce haka ne Rahama, Allah ya miki albarka ya tsare min ku daga wani abin ki a duniya. Na ce amin baba, mun gode. Na miƙe mun tsayar da magana da shi da safe za a zo a same shi ya nuna yadda yake son tsarin. Ne musu sai da safe sai ga yaran amarya sun shigo gidan, ta ce yauwa Hajiya ga yaran nan kin gansu. Ta ce ku an ku godiya ko? Na ce a su ne nan, sannun ku ko kuna lafiya? Na dan shafa kawunan su suka rusuna suka gaida ni. Uwar ta ce sai goben Allah ya kai mu za su shigo su gaida ke a can gidan. Muka musu sallama na fito ina jin mama na faɗa munafurcin banza da wofi. Kawai mutum bai iya da gidan shi bai ce zai zo gyaran gidan wasu, ai duk zaman da mutum ke yi a can muna da labarin shi a nan. Banda ɓoye ɓoye mai aka gane a can din an zo za a ci mu da burgan aiki wai an ga yan ƙauye ko? Je gida ina faɗa ina ta yadda muka yi, ta ce Allah ya kyauta, ai ta riga da ta yi nisa ba ta jin kira. Tana faɗa haka don ta hana ki aikin ki na alheri ne ga mutane, kin san shi umma ce ta gaske ai. Washe gari ma bayan mun tashi ina da gurin zuwa wuni gidan kakannina, daga can na biya gidan mama Atine.
Don ban sha'awar shiga gidan namu ko kaɗan. Ado miki ne ya zo muka fito ni da mai gari ya faɗa mana nawa za a kashe. Na yi mamaki ƙwarai, na ce garin daɗi na ƙauye gaskiya komai nasu da albarka yake. Na shiga na kawo mai kuɗi, ya ce a ranar za su fara saka foundation a ginin domin na gani idan ya yi kyawu. Sun tafi sun samu baba ya shiga da su ciki don a auna yadda ginin zai kasance. Sai mama ke cewa ita kada a taɓa mata ɗakin ta, a barta da abin ta haka nan. Baba ya ce baki isa ba tunda ba gidanki ba ne ba kuma ba da kuɗin ki na gina abina ba. Da shi kika gani kika shigo, yadda nake so haka za a yi mu. Sai da ta kai har baba ya shiga ya kaɗa mata duka da farar safiya sannan ta nutsu. Aiki ya fara gada tana ji tana gani ga kuma jiki mata tsami ga banza. Gidan kakan na nufa bayan yaran amarya sun zo mun gaisa suka tafi muka kama hanya. Muna shiga a take cewa da ni ta yi fushi sai da na gama ganin iyayena da yan uwana na zo ganin su. Da dariya na ce haba a to ke fa ta daban ce. Bari na yi na zo mu sha hira a tsanake ni da ku ko. Na ce na tsohon mijinki? Ta ce mijinki ya fi shi yarinta ne balle kira miji da tsoho. Nan muka zauna aka shiga hirar yaushe rabuwa tsakanin mu. Daga ni sai Atika muka zo don Fatima tana can ta shiga gurin yan uwan mahaifiyarta. Hira sosai muka da take tambaya na ya baiwar Allah nan mai mutunci da karamci, ya jikin nata kuma. Nan na faɗa mata komai don wanda bai ci ba bai cika ɓoyewa magana ba na jikinka dole ne ka faɗa masa ko menene. Ta ciki dai daure ai ta haƙuri, ai ta haƙuri, ai ta ƙoƙari, wallahi ko a zamanin da can ma baya da wuya a samu macen da za ta sadaukar da rayuwarta da komai nata ta za a mijinta mijin da zai zauna da ita don samun farin ciki shi tana kallo. Da ce mata za mu kawar da kishi a rayuwar mu, muna sadaukar da ranmu ga abin da zai amfane mu duniya da lahira, babu sauran mace da za ta shiga wuta a lahira. Gashi kuma mutunci da kimarta zai ƙaru sosai a gurin miji don dole nauyi da kunya ta ya hana shi wani abin ko da ya niyyar yin haka idan ya tuna da kawaicin da aka yi mishi shi ma. Na ce a to Allah dai gyara, amma ai maza yanzu ba sanin hakan suke yi ba, don su ma yanzu mazan ne sai a hankali, don sai mace ta kai sai ta kai ranta nesa sosai a kansu. Na ce wai ko Atu mai zogale na nan kuwa? Ta ce tana nan wallahi. Na ce bar dai yau na shiga na leƙa ta. Na da tsaraba ne na gidan makwabciyar Atu, duk da tana da ɗan tazara kaɗan tsakanin su da Atu ɗin. Da sallama mu tana ganin mu tace iko Allah, wa nake gani haka yau a gidan nan, ko da ido na ne ke min gizo ne wai? Sana kamar Rahaman Atu nake gani ko a gidan nan. Nace cikin dariya ni ce dai Nana mai zogale. Tace wallahi kama kawai na ƙuruce ki ne na gani ne amfani da shi. Tabarma ta shimfiɗa muna muka zauna nan muka shiga gaisa tana ta murna da jin daɗin ganin mu. Tace yaya kuke? Na dawo lokaci nake tambaya na ji ki shiru ake cewa wai ai kina birni kin yi aure a can. Tace ke dai ke kaɗai ne ko kina da abokanan zama ne? Dariya na ce Nana abokanan zama har uku ne ce ta huɗu ma Nana. Ta ce wai to Allah ya kyauta sai a yi ta haɗa da haƙuri. Ta ce insha Allah Nana. Na miƙa mata ledar da muka shigo da shi ta karɓa tana cewa zan baki wani shawara. Na gyara ina sauraron ta sai ta dakata tana buɗe ledan da na bata take cewa ikon Allah hada tsaraba na samu haka Rahama, wannan irin alheri da kike da shi haka dama ki haka ki tun kina karamar ki. Sai ta godiya ta gyara zama ta ce kada ki yadda ki saba wa ubangijinki akan dan wannan rayuwar da bai kai cikon cokali ba. Kada ki saka Allah a gaban ki sai ki ga da farko za a fara gwajin imanin ki da abubuwa da dama. Sai ki saka imani a ranki sai ki ga da sannu Ubangiji ya warware miki al'amuran ki sannu a hankali. Ki sa asma'ullahi husna idan da zaki tsaya ki faki a gare su sai ki ga da sannu Ubangiji na miki falala da rayuwar aurenki. Zaki iya karanta ya Allahu kafa 1000, zaki kuma iya yin nafila raka'a biyu sai salatu annabi da halala. Sai ki karanta ya Allahu kafa 66, shi ma wannan ana yin sa don neman buƙata a gurin Allah. Ya Aziz 41 bayan duk sallar nafila na duk bayan sallar farilla na asuba har tsawon kwana 40. Akwai fa'ida sosai a cikin wannan kalmar. Idan kuma kina da matsala da mijinki ko kishiya ta saka ki a gaba, zaki iya yin wannan zikirin na Al-Khaliq kafa 100 kafa 5000. Insha Allah zaki sha mamaki sosai ga matsalar ki. Dan samun tsari ga duk wani sheri ko karin da za a miki, zaki iya karanta Al-Mutakabbiru sau 10 safe da yamma. Zaki kuma iya karanta Hasbunallahu Subhanallah walhamdulillah Allahu akbar koyaushe babu adadi don samun farin cikin zama da mijinki. Na ji wani irin daɗi sosai ta kuma ƙara jero mu irin hikimomin zama tsakanin kishiyoyi irin dabarun su na baya. Na ji daɗi sosai. Shiga na wurin Nana mai zogale don na ƙaru sosai da ita. Ya mata sallama na da gidan Antu. Ban bar gidan ba sai da yamma yayi na dawo gida. A gajeren tafiyan da nake a ƙasa kwana biyu gaɓoɓina kamar na yi wani aikin wahala da su. Gashin da na zo ban sami kiran mai gidan ba, shi ma ban ji ya kira ni ba. Sai da na idar da sallah isha'i ina gurin zaune na ja waya na sai na ga ashe ma a kashe wayan yake ban kunna ba. Na kunna wayan sai na ga ina da ɗan sauran caji a ciki. Maganar da muka da Nana mai zogale faɗo min a raina. Ta girman kai da son Jan aji ga matan zamani shine ke kawo yawan fitina tsakanin ma'aurata a wannan zamanin. Babar ta san cewa ƙarƙashin iko da mulkin miji take, amma sai wayewa da boko ya sa mace ganin ai daidai take da mijinta, ba za ta iya kwantar da kanta ba ta samu aljanna ta fitan boko da take takama ya ratsa ta ko wayewa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Bismillahir Rahmanir Rahim.